Barka da zuwa Nishaɗinku TV.
Nishaɗinku TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da saduwa a wannan tasha tamu mai suna Nishaɗinku TV. A yau mun zo muku da wani littafi mai ban al'ajabi, ban tausayi, kuma mai saka nishaɗi na soyayya. Sunan wannan littafi Maraicin Rahama. Maraicin Rahama kashi na ɗaya. Kebbi State. Na wuce gari, ƙauyuka da dama, wani daji na cilla tafiya nake kwatsam. Sai ga Asma a wata rigar Fulani wadda babu komai a ciki sai dai 'yan gidaje wanda aka yi su da ainihin karan dawa da yayi, irin dai gidaje na asalin Fulanin daji. Babu komai a dajin sai korayen bishiyu, ruwa da gonaki da mutanen yankin suke noma. Gidaje ne ɗaya can ɗaya can, tsalli-tsalli, sai wata 'yar kasuwa a garin. Allah ya albarkace su da ni'ima kala-kala, wannan ne yasa na tsaya kallo. Can wata yarinya na hango, kyakkyawar gaske, 'yar doguwa, fara-fara, jaja-jaja. Gashin kanta har gadon baya, amma shi ba baƙi ba kuma shi ba ja ba, kalar na Fulani dai. Hancinta mai tsayi amma ba can ba, mai kyau, idonta dara-dara, ga eyelashes baƙi, haƙoranta farare reras, kai ƙarshe dai ta yi, sanye take da wasu yagaggun kaya, wata koɗaɗɗiyar atamfa ta jeme, takalminta duk ta ɗaure da leda, amma da ka ganta ka ga mai tsafta, don komi nata fes take, sai dai kana gani ka san tana wahala. Yarinyar ba za ta wuce 'yar shekara 15 ba, sanda ce a hannunta tana kaɗa 'yan shanunta, wanda gaba ɗaya shanun guda uku ne kacal, saniya, sa da ɗan maraƙi, wato ɗan saniyar. Binta na yi ina ɗauko muku rahoto tiryan-tiryan, na ga daidai wajen magariba ta nufi wata 'yar bukka wacce ta yi zagaye da katangar kara, sai toilet guda shi ma na kara da yayi ne, har da rumfar girki da 'yan watsatsun tukwane da sauransu a wanke fes a gyare. Jira nake na ga ko wani ko wata ta fito, amma shiru. Yarinyar na ga ta ɗaure shanunta a wani ɓangare na gidan, ta cire kayanta, ta ɗaura wani jemammen zani, ta ɗebi ruwa ta shige banɗaki da ɗan kwandon soson buhu da wani koren sabulun wanki. Ta ɗan jima ta fito, ashe wanka ta sullo, ɗan basilin ta shafa da kwalli, ta ɗauko wata t-shirt ja ta saka, ta ɗaura wani zani wanda shi na Fulani ne, bayan da ta cire da zanin wanka ta haɗa ta wanke da koren sabulunta. Ta shanya su, wata sandararriyar shinkafa da manja ko yaji babu ta cinye, ta buɗe randar da ta sha ruwa. Wata fitilar ƙwai ta kunna a cikin 'yar bukkarta, ta ɗauko wata tsohuwar jaka, wasu littattafai ta ɗauko. Abin mamaki, Teach Yourself na hango da Brighter Grammar, sai littattafan koyon rubutu da karatu na Hausa. Da biranta, sai littattafan rubutu guda biyu wanda a su take rubutunta. Sai da ta gama karatunta kuma ba laifi ta iya, sai kuma ta ɗauko Ƙur'ani ta yi ta karatu cikin daddaɗan murya. Tabbas da gani ba jahila ba ce, ko daga yadda ta yi sallah ma komai daidai da azkar du ta iya, ba laifi. Bayan ta gama karatunta ne ta yi sallar isha, ta yi addu'o'i, amma tana zub da ruwan hawaye tare da kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Bayan ta gama ne ta kwanta sai bacci. Washe gari da asuba ta yi sallah da azkar, bayan rana ta fito ne ta kwanta, sai wurin 9 ta tashi. Tana tashi na ga ta ɗauko wata leda ta ciro makilin da burushi, duk da burush ɗin tsoho ne tukub, da gani ya ci duniya, amma ta yi ƙoƙari ta goge bakinta tas, sannan ta shige rumfar girkin ta. Wuta ta haɗa, ta ɗauko tukunya ta zuba madarar shanu guda ɗaya a kofi ta dafa, bayan ta wuce ta sha, a barta ta ƙoshi. Sannan ta wanke kwanukan da omo, wani botikin ƙarfe ta ɗauko wanda ya gama ɓulewa ta ko'ina, ta fita. Garin mutane sun fito jefi-jefi, wani dattijo mai kamala ya tare ta cikin hausarsu ta Fulani, ya ce, "A'a Ramata." Da sauri ta durƙusa ta ce, "Baffaji, ina yini?" Ya ce, "Lafiya Ramata, maza ki tafi kiwo, zan aiko miki da geron fara yau, kin ji ‘yata?" Murmushin daɗi ta yi tare da zuba godiya. Gidanta ta cika da ruwa, sannan ta share ko'ina fes, ta yi wanka, ta tatsi madara a saniyarta, ta rufe a ɗaki, ta kaɗa saninta kiwo, da alama haka take yi kullum. Yau ma kamar kullum haka ta yi. Bayan kwana 3, ranar ta kama ranar Juma'a, Ramata ba ta je kiwo ba, ciyawa da ruwa ta ba shanunta.
Fura na ga ta yi mai yawa da lafiyayyen nono kindirmo. Ta shirya komai a sabuwar ƙwaryarta da faifai. Duk komi sabo ne mai kyau, har ƙoƙuna da ma furar tata. Ta sa kayanta mai kyau da wani takalmin roba shi ma ba laifi, sai kasuwa. Tun anya ake gara mata fillana, wasu na gara mata wasu fillo, ba wanda ta kula, ta nemi waje ta zauna. Kafin ka ce me har ta kusa sai da furarta. Mata masu talla sai gulma da jin haushin Ramata suke. Ko ya asalin wannan yarinya yake? Oho, amma dai ku biyo ni za ku sha labari. Cikin murna da jin daɗi Ramatu ta siyar da furarta, tattara komai ta yi ta shiga kasuwar, ta siyo kayan abinci ɗan daidai, ta ɓoye ragowar canjin sai gida. Anya ta tsaya cikin gona ta yi ciyawa ta tafi da ita don ta ba shanunta. Da ƙyar ta kai kanta gida saboda nauyin kayan ga ciyawa. Tana koma ta ba wa shanunta ciyawar, ta adana kayan abincinta. Wanka ta yi ta fito sai gidan Baffajo. Sallama ta rangada, inna matar Baffajo ce ta amsa cike da murna, tana a Ramatu ‘'yan mata. Malam ya ce ga itacen ki nan a baro, ki tura ki kai gidanki. Godiya ta yi sosai da irin taimakon da Baffajo ke bata. Ta tabbata ko baffanta abinda zai mata kenan. Ba ita ta bar gidan ba sai da ta ci tuwon dare ta yi sallah, sannan ta ja kore itacen ta kai gida. Sosai inna da Baffajo ke burge ta, don ba ƙaramin taimaka mata suke ba, ba ta da kamar su duk faɗin rigarsu. Shin wace ce Ramata? Ramata asalin sunanta Rahama Abubakar, amma da yake Fulani ne usul suke ce mata Ramata. Abubakar wanda aka fi sani da Bukar shi kaɗai ne a wajen iyayensa, wanda sun jima da rasuwa, sai danginsa. Malam Bukar mutum ne mai tsantsar addini, don kaf garin ba mai ilimin addini kamar sa. Mutumin ƙwarai, dattijan arziki, da matarsa Mero dattijiyar arziki mai haƙuri. Ita kaɗai Bukar ya aura, har ta haifi Rama. Kaf mutan riga ba wanda ya kai Bukar arziki, gonaki da dabbobi. A sanadiyar haka ‘yan uwansa suka tsane shi, ba mai son sa, daga shi sai matarsa da ‘yarsa Rahama. Tunda iyayensa suka rasu haka Rahama ta taso cikin gata da kulawa. Ya sa ta a makarantar Islamiyya da boko, don har wani Malam Hassan wanda a lokacin yake zuwa daga birni ya ɗauka yana biyan su kuɗi yana koya wa Rahama karatu, extra lesson kenan. Duk wani ɗan turanci a wajen Malam Hassan ta koya kafin a masa transfer. Haka Mera ta koya wa Shatu tarbiyya da girki da sauran ayyuka tun tana ƙarama. Ta saba. Suna cikin jin daɗi da ƙoshin lafiya Rahama na shekara 13. Kwatsam wata rana Asabar da daddare wasu arna 'yan fashi suka shigo gari satar dabbobi. Ba su hari ko ina ba sai gidan Bukar. Motsi Malam Bukar ya ji, ya fito, yana fitowa suka harbe shi har guri uku. Wannan harbin ne farkar da Rahama da Mero, inda suka rugo da gudu. 'Yan fashi na ganin za su tara musu mutane, suka ɗura Mero mahaifiyar Rahama bullet a goshi, ko shura ba ta yi ba, ta ce gagarin kuna. Cikin sauri suka kwashe dabbobin duka. Yadda suke sauri ne yasa suka bar shanun guda biyu, sa da saniya, sai wata akuya ɗaya, sai kaji biyu. Su kaɗai Rahama ta gada a gidan, sai gidan da take ciki. Ranar mutanen gari sun sha kuka da baƙin cikin babban rashi da aka yi, sai kuma tausayin Rahama kowa ke yi, wacce sai kuka kawai take ko magana ta kasa. Su ma kuwa ta suma ya fi so a ƙirga, da ƙyar aka shawo kanta. Bayan an share zaman makoki a garin kaf ba wanda ya ce a bashi Rahama ya riƙe ta, sai Baffajo da yake mutumin kirki ne shi da matarsa, kuma abokin Malam Bukar na amana, shi kaɗai yake kula da Rahama don shi ya ɗauke ta tana shekara 14. Ta ce ita sai ta koma gidanta da zama, ba yadda ba a yi ba ta ƙi ji. ‘Yan uwan Bukar da Mero kuwa ko kula ta ba sa yi, in ta gaishe su ma da ƙyar suke amsa. Tun tana zuwa har ta daina ma, Rahama ita kaɗai take faɗi tashi a wannan gida. Don Allah ya sa mai gari ya kafa doka, duk wanda aka kama da mace zai yi fasikanci hukuncin kisa ne, kuma haka ake zartarwa, ko ɗan uban waye ne. Shikenan zawarawa da 'yan mata da masu zaman kansu irin su Rahama suke zaune lafiya a garin. Ita kamar Rahama zuciyarta ta gama bushewa, ba ta tsoro, gwara ta dinga tuna iyayenta. Ba za ta zauna wani waje ba sai gidan baffanta, tana tunawa da su tana musu addu'a, don ta ƙudirce ko aure ba za ta yi ba, haka za ta ƙare rayuwarta tana yi wa iyayenta addu'a. Don burin Rahama kenan, shi yasa ba ta kula kowa a maza, don su Baffajo sun yi har sun gaji, don yanzu tana shekara 15, kuma suna aurar da mata suna 12, 13, 11 ma. Ita kamar Rahama ai kowa kallon tsohuwa yake mata, wai ta tsufa ga kyau ba aure. Har tsokanar ta ake a gari, tsohuwa mai kyan banza. Ita kam ko a jikinta, wannan kenan. Rahama dai wahala ita ta ƙara ɗora kanta.
Don tana da su baffajo ta zaɓi zama ita kaɗai tana wahala, ko in ce ƙuruci dangin hauka. A ce mace ta ƙudurce ba ita ba aure, ma ji magani, ku biyo ni.